Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan yarinyar Aisha Humaira, 'yan siyasan da take bi wallahi suna zina da ita. Ina so ita ma ta fito ta rantse domin duniya ta alƙalanci. Wannan yaudara ce, suna nuna wa mutane cewa su nagari ne, kuma tatattun 'yan iska ne. Wallahi azim, duk uban da ya bar yarinyarsa tana yawo irin wannan yarinyar, sai Allah ya tambaye sa ranar alkiyama. Idan wannan yarinyar sharri ne mata, ko kuma ba ta zina, mumina ce, kamila ce, na jefe ta da wannan, Allah kai gaggawar hisabi da hukunci tun a duniya a kaina. Idan kuma wannan yarinyar mazinaciya ce, tabbas ta san ɗa namiji. Ƙarya kike, ki ce baki san ɗa namiji ba. Ki sani duniya ce take sauraron ki. Kuna raina wa mutane hankali. Wallahi akwai wadda ita iya attachment take, ko wato ƙarin gashi ne take, ko ciko ne kawai take, amma wallahi bata taɓa sanin ɗa namiji ba. Kin baro gidan iyayenki, ke ce yawo har wajen su Bazoum Nijar, ke ce yawo gwamnoni, 'yan siyasa, mawaƙi Rarara na yawo da ke, ku kwana a nan hotel ku nan, kuma a ce duka ba kya zina. Ke wannan ko ƙananan yara kuka samu za su yarda, ballantana duniya. Hatta Larabawa da Turawa da kuka sani sun fi kowa kyau, komai suna da shi, amma wallahi suna yin ciko ɗin nan da matanmu ko yaranmu suke yi. Ki fito kina fariya wai kin fi yaran da kika yi magana a kansu komai, akan me za ki musu hasada? Kin ga lokacin da kika zo kika tallata mana Gawuna, mutane marasa daraja, mun yi fata-fata da ke, aka san ki har aka dake ki a filin zaɓe. Shine kin ga yanzu an daina yayin ki, sai kika dawo kika ƙara tsokano su. To gwanda su ciko suke, kuma cikon mu maza ko mafi yawa daga cikin mu maza su suke son cikon. To me ake, ai duniya ta zama artificial. Ba muna magana ba ne akan masdarin haramcin sa addini ba, yadda zamanin ya tafi yanzu mafi yawa mazan ne suke son haka, su suke so ai haka, kuma dole su yi haka, kuma wata iya wannan cikon take, banda shi ba ta wani laifi, wallahi ba ta san ɗa namiji ba. Amma ke na ce wallahi kin san ɗa namiji, kuma idan kin ce ƙarya ne ki fito ke ma ki rantsuwa. Wannan shine kawai. Kuna yaudarar al'umma, iyayenki sun sake ki ba kwaɓa, to akwai ranar alkiyama, akwai ranar nadama. Larabawa ma suna yin artificial ɗin nan ciko, yanzu duniya gaba ɗaya haka take, wata iya abin da take kenan na wannan laifin. Amma kin fito da niyyar ki ci mutuncinsu, in wa'azi ne ai duk malamai sun gama, kawai kina so ne a dinga zancen ki. Gashi kina samun kuɗin ma na iskancin da yake bin 'yan siyasa, amma ba sa ansar ki, ba gayu, ba ma ki kalan masu kuɗin ba. Da ƙurmusheshen goshinki kamar namiji, wallahi yanzu muka fara tun da kika soki Abba Gida Gida, yanzu muka fara taɓa ki.
Mata 'yan uwana, ku yi haƙuri akan mu zan yi magana ga baki ɗaya, ku yi haƙuri, aiki ya biyo ta kanku. Saboda abu ne wanda yake ci min tuwo a ƙwarya, nake son in ba mu shawara a kai. Da fatan dai ranku ba zai ɓaci ba, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, duk wanda wannan maganan zai ɓata rai ta yi haƙuri ta yafe min. Sannan kuma ina son masu yi su sani, waɗanda suka san na san su kenan a zahiri, wallahi kar kowa ta tsargu, ba da ita nake ba. Saboda duk wacce zan yi da ita ta san cewar ɗabi'a ta ce ko in tsokane ta da abin da take yi na ciko, ko kuma in faɗa mata da gaske idan wacce zan iya faɗa da gaske ne. In wacce zan iya bata shawarar ta daina nema, ina bata shawarar ta ki daina wahalar da kanki. Zan yi magana ne akan ciko da mata suke a jikinsu. Kaso 90 ko sama da haka da za ku kalli mace tana da diri, ku ganta da hips, ku ganta cikinta flat, ku ganta kirjinta a cike, ku ga bayanta ya yi tudu, wallahi ciko ne. Kaso 90 ko sama da 90 a cikin 100 wallahi ciko ake. Akwai waɗanda Allah ya ba su natural suna da shi. Akwai kuma waɗanda Allah bai baiwa ba. Waɗanda Allah bai baiwa ba sun fi rigima ma sai sun fito da shi sun nuna duniya cewar suna da shi. Za ku ga mace ta ci kwalliya, cikin ta flat, ta yi kyau, ta tsuke, ta saka fitted gown ko ta saka riga da siket, ta fito dirin ta tsaf tsaf. Wallahi kar ku yarda da shi 100% ciko ne. Ko da ka ga mace a wannan yanayin ka aure ta, saboda ya halatta ka aure mace dan dirinta. So idan ka auri mace ka ganta da wannan irin dirin, kila shi ka kalla ka yaba ka aure ta da shi, ka saka ma ranka cewar zaka iya idan ka aure ta, idan ka zo ka kalli cewar babu wannan abin da ka aure ta domin shi, ka sa ma ranka zaka iya haƙuri ka zauna da ita a haka. Mata, mu daina yaudaran kanmu, mu daina cutan kanmu. Za mu yi wannan kwalliya da menene dan mu burge namiji, mu yaudare shi, mu aure shi. Bayan kwana kaɗan ya zo ya gane ba haka ba ne, a zo a yi ta fara samun matsala akan aure. Ƙarshe ma ya zo ya sake ki, saboda shi ba abin da ya kalla kenan ya aura ba. Kin yaudare shi ne da dirin ki, shi kuma ya bi dirin nan ya aure ki. Kwana kaɗan ya zo ya gane cewa ashe fa duk ƙarya ne, duk bula ce.
Sai a zo a yi ta samun matsala. Mu ta takurawa kanmu, muna matse cikinmu, muna takurawa jikinmu kamar za mu kashe kanmu ga wannan tsananin zafin da ake a yanzu. Wata wallahi idan ta saka wannan kayan ko zama ba ta iya yi, ita da zama sai dai ta tsaya idan ma event ta je ko kuma wani abu, ba ta iya komai da za ta zauna ta sake, sai dai ta takura kanta ko kuma ta tsaya a tsaye. Sannan na tabbatar da cewa wannan yawan matsa cikin da muke yi, mu saka yadda mu ɗaure cikin mu, mu zo kuma mu sake saka kaya matsatsi a kai, na tabbatar da cewa da ni ba likita bace, ku yi haƙuri likitoci, kar ku ci na muku karambani. Wannan yawan matsa kayan cikin da ake, na tabbatar da cewa tunda ba haka ainihin cikin yake ba, na tabbatar da cewa sai ya ba mu jikin mu matsala, tunda ba haka Allah ya halicce mu ba. Mostly masu raba dare ne mu, a wannan daren za mu yi ta ciye ciye, mu ci wannan, mu ci wannan, wata ma ba ta tashi girka wani abin da ci sai tsakar dare. Tunda Allah ya riga da ya halicce mu haka, muna da ɗan tumbin nan, muna da ɗan kiban nan, muna da ɗan ba mu da ɗan shape ɗin nan, mu zauna a yanda muke. Idan mazan sun gane cewar kaso 90 ɗin ko sama da haka ba mu da wannan dirin, za su haƙura su karɓi abin da Allah ya ba su. Idan sun gane cewar yawanci ba ashe matan nan ga irin dirin da suke da shi, wallahi za su haƙura su karɓa, saboda dai ba su zauna su ce ba su yi aure tunda babu diri ba. Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da warhaka. Na sake dawa a karo na biyu game da bidiyon da na yi jiya akan zancen ciko da na yi magana akai. Na ce yawanci mata suna ciko a wannan zamanin, matan kuma koma na ina ne yawanci ana yi. To, da gaske ne yawanci ana yi ɗin, ku da kuke yi, matan da suke yi sun san cewar haka ne. Sai na ba da shawara na ce mu daina takura kanmu, mu zauna da irin halittar da Allah ya ba mu. Waɗanda muke yi domin su ɗin, idan sun san cewar fa ba su da zaɓi, ga yanda muke, ga yanda Allah ya mu, za su haƙura su karɓe mu a haka. Ba sai mun yaudare su ba. Na imanin cewar ba za a rasa aurarraki da dama da suka mutu saboda yaudara irin wannan ba. Sai ka zaci ga yanda mutum yake, sai daga bayan an zo an yi aure sai kuma sai ka gane ba haka ba ne. Sai zaman ya ki daɗi. Na tabbatar da cewar ba za a rasa haka ya faru sau da yawa ba. Saboda abubuwa ne da suke faruwa sosai a wannan zamanin. Wasu tun suna yi ba a ganewa, ta kai ga an fara ganewa. Sannan da na magana ta cewa ne waɗanda suke yi, matuƙar idan kin san ke ba kya wannan ɗabi'ar, ba da ke nake ba. Idan duk sanda ka ji ana magana aka ce ana magana nan ne da waɗanda suke yin abu kaza, to fa da iya su ake yi, ba a yi da kai da baka yi. Duk wanda baya yin abu aka ce ga da waɗanda ake yi nan, kar ka saka kanka a ciki, ba da kai ake ba. Wanda ake yi domin su aka ba su shawara, wanda shi ma ba umarni ba ne, babu wanda na aifa balantana in ba su umarni ko kuma in masa dole. Shawara na ba da ta fatar baki, na ce maza idan har sun kalli mata sun aure su, to su yi haƙuri da yanda suka same su, ko da a ce abin da suka hanga suka aure su domin shi, sun yi aure sun zo sun ga ba haka ba ne, to su yi haƙuri. Mata ga abin da muke yanzu. Gaskiya na faɗa, duk wanda yake yi da ma waɗanda ba sa yi, maganar da na yi jiya sun san cewa gaskiya na faɗa. Son zuciya ne kaɗai zai sa mutum ya ji haushin magana ta, ko kuma son zuciya ne kaɗai mutum zai sa mutum ya ce na faɗi ba daidai ba. Abu ne a bayyane fa yake fa, wallahi a bayyane yake. Yanzu tun ba a ganewa da yawa, wallahi sun fara ganewa. Saboda yau zaka iya yin wannan shigan ba tare da ka saka cikon ba, gobe sai ka zo kai wani shiga kuma sai a kalli, ya za a yi dare ɗaya kuma a ga ka canja. So duka irin wani abu ne magana akai. Duk wanda ya ji haushi, dama jiya na ce zan yi bidiyo amma a yi haƙuri a gafarce ni. Na sake bidiyo, na sake repeating abin da na faɗa, kuma na ce duk wanda ya san baya yi ba da shi nake ba, waɗanda ma suke yin shawara na ba su. Idan kaga zaka ci gaba da yi, falillahi alhamdu, sai ka ci gaba da yi. Amma dai ni na faɗi abin da zan iya faɗa a fatar bakina. Ban yi bidiyo da niyyar in ciwo kowa mutunci ko kuma in zagi kowa ba. Ko kuma masu zuwa wanda yayi da wanda bai ba, kuna musu comment, sun ce kuna musu comment, kuna ce musu mutunci. Ku gane akwai waɗanda suke da na gaske, akwai waɗanda ba su da na gaske. Ba lalle ku iya ganewa a haka ba, kawai dai su sun san kansu masu yi, marasa yi ba kuma sun san kansu. Kawai dai shawara na ba su da masu yi nake, sun san kansu, za su iya gyara in Allah ya taimaka. Ina muku fatan alkhairi, sannan kuma da Allah idan an ji haushi a yi haƙuri a gyara ko. Na gode, ina mai sake ba da haƙuri da Allah a yi haƙuri.